Na sha wahala da yawa, wahala ana ga abubuwa iri-iri.
Gimbiya Fatima. Shiri ne wanda ya zo muku da abubuwa daban-daban da wani irin salo na zamani. Gimbiya Fatima.
Maza bugun maza, gumbar dutse gashi duk an taru. Kowa ya kara kaimi dajin kabusa ba zuwan yaro ba. Za mu je za mu dawo, kuma maganin za mu kawo. Mun ɗauki ɗan mara, mun cika alkawari wurin gimbiya.
Gimbiya Fatima.
Maja yaƙi.
Nuna maka da cewa, nuna maka da cewa maza ne a gaban ka, maza ne a gaban ka.
Kar ka bari a baka labari. Gimbiya Fatima.
Na maraya, ni kada ya rage a dajin nan. Allah ya ba mu sa'a, sai ni na Gimbiya Fatima. Ƙarya kake, kai ma mutuwa za ka yi.
Masu iya magana suna cewa komin nisan dare gari zai waye. Shahararren kamfanin nan wato CB Sound Film Production ya daɗe yana nazari, yana tantance irin labarin da zai kawo muku.
Babba dan babba, Gimbiya Fatima tawa.
Gimbiya Fatima.
Za a yi alfahari da ku, kun kai jaruman da za a yi koyi da ku ba don komai ba, sai dan ina da tabbacin cewa nan gaba ni ma zan zama abin alfahari.
Gimbiya Fatima.
Ni kura wakare, ni da jini sha wasa, ni zama kamar kowa ga. Za mu kira ana amsawa, sai ni lawan dan mahauta.
Sanadiyan haka ya yi nazarin wani fim wanda ya zo da salo irin na zamani mai cike da al'adu na gargajiya na Malam Bahaushe, wato Gimbiya Fatima. Jaruman sun lashe takobin samo magani don ceto al'ummar garinsu. Ba da umarni M Sani Adam 2SB, wanda ya shirya shahararren mai shirya fim ɗin nan wato Muhammad Schumann, wanda ya ɗau nauyi shahararren mai ɗaukar nauyin fim ɗin nan wato Abubakar CB Sound.
Ka kyauta, mutane da yawa da muka taho da su wurin wannan daji sun rasa rayukansu.
Gimbiya Fatima. Da umarni M Sani Adam 2SB, kar ka sake a baka labari.